Jama'a da yana kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Allah ya dawo da Baba Chinedu Ogorongodo. Budaddiyan wasika zuwa ga matasan Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, daga Ogorongodo Baba Chinedu. Wai to Allah, matasan Najeriya, musamman namu na arewa, ba za mu shiga hankalinmu mu yi tunani ba ne? Muna kallo ana nema a mai da mu sakarkaru. Me yasa na yi wannan magana? Wai akan dan siyasa, da kanin dan siyasa da dan siyasa, idan sun zo Abuja, dukan su ɗaya ne. Wai su ne za mu zauna muna fada a kansu, mu riƙa kashe junanmu? Abun da ya sa na yi wannan magana, ina tuna abubuwa da yawa, kuma ina ganin abubuwa da yawa da idona. Idan na tuna, bari in fara misali da Kano, saboda shi ne na fi zama sosai. Yanzu akwai lokacin da aka yi by-election na Gaya. Mun tafi campaign, muka hadu da tawaga Shekarau, lokacin muna bin mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Aka yi ana gama, kawai ba wasu matasa sun je sun yi fada a junansu, gwagwagwagwa, har an kashe wasu. Da wanda an kashe ɓangaren Shekarau, da wanda an kashe ɓangaren Kwankwaso. Ina so wani ya zo ya gaya mini menene aka yi musu a wannan lokaci. Duka wani daga shinkafa 20,000, ba abin da ya musu ba wannan. Daya daga cikin wanda aka yi ma wannan abu, akwai kanin abokina. Har yau na je gidan suna tuna wannan. Me ya yi musu? Amma yau fa, ga Shekarau, ga Kwankwaso, ana zama guri ɗaya saboda bukatar su. Akwai na biyu, mutane da sun yi fada, misali zai kawo akan Ganduje da Barau, wanda sun je har an kashe mutane. Yau ga Ganduje, ga Barau, ana zama kujera ɗaya, ana meeting tare yadda za a ci zaɓe. Wai don Allah, me yana dame matasa? Ka taba gani Ganduje ya ɗauki gariyo ko Barau ya ɗauki gariyo? Ba ku ne dai matasan kuna ɗauka sunan ku, ku kashe kanku ba? Yanzu kwana kwana nan an zo an yi a filin zaɓe. An zo an yanka mutum, ko kaza ka yanka bai kai bismillah ba, wallahi ba za a ci ba. Amma ka zo kana yanka mutum dan adam, kai jama'a, a yanka mutane saboda rigiman wasu, kai ne ba a rigiman ka ba, rigiman kare wasu. Da yaran Sha'aban da yaran gwamnati, an zo an hadu an yi fasa, an kashe wasu, an yanka mutane, yanka rago, an ji wasu rauni suna asibiti. Wai to Allah, mu ba za mu shiga hankali mu ba ne? Ina so tambaya nan gurin, waɗanda an kashe a wannan fada, a gaya mini uwa me za a yi masu ko aka yi masu. Wa'innan manyan wata rana za ku gan su tare, buƙata zai hada su, ku gan su tare suna zama, ku kuma an cuce ku, an bar ku. Sannan na biyu, wa'innan da suna fada na ana kashe juna, wallahi duka yan wuta ne. Da wanda ya kashe, da wanda aka kashe, duka yan wuta ne. Ba fada na ba ne ba, magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iza muslimaini yaqtalani alqatil wal maqtul fi nar. Idan musulmai biyu suka yi fada, da wanda ya kashe da wanda aka kashe, annabi ya ce duk yan wuta ne. Sahabbai sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce me ruwan wanda ya kashe? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda shi ma in ya samu dama zai kashe dan uwan shi. Shine wannan fadan da kuna gani na siyasa. Kuma duk wanda ya ce wayannan to suna kisa ba yan wuta ba ne, shi ma dan wuta ne, saboda ya karya ta magana manzo Allah. Ba za mu yi tunani ba saboda Allah? Wayannan manyan fa mu mun san su ba. Mun san su ba. Dan APC zai kira ni, "Baba Chinedu, ka zo za ka yi mini aiki." Na je gidan shi in gan shi suna meeting da yan PDP, ana dariya, ana shan shayi. Kai jama'a, ku je kuna fada a kansu. Da wani APC da NNPP da APC da PDP, uwa su ɗaya, uba su ɗaya. Idan kana da ra'ayi, kai dai ka yi ra'ayinka, ka zabi shugaban da ka ga ya cancanta a gurinka. Amma magana ka je kana fada da dan uwanka talaka, wallahi tallahi hauka ne. Wai ka ga makwabci yana baya magana da makwabci, dan uwa baya magana da dan uwa saboda